Mai Martaba Sarkin Daura Dr. Umar Faruk ya naɗa Dr. Yakubu Ibrahim Tagahu a matsayin Sarkin Noman ƙasar Hausa, sai kuma Dr. Usman Mazadu Zaria wanda aka naɗa shi a matsayin Sarkin Mai na ƙasar Hausa. Naɗin dai ya gudana ne a fadar Sarkin Daura da ke jihar Katsina a ranar Asabar 29 ga watan Nuwambar 2025. Bayan naɗin sarautar da aka yi wa Dr. Yakubu Ibrahim Tagahu, ya tashi daga Sarkin Noman Gaya zuwa Sarkin Noman ƙasar Hausa. Bayan kammala naɗin, sai Mai Martaba Sarkin Daura Dr. Umar Faruk ya yi jawabin makasudin ɗaukaka sarautar ta Sarkin Noman Gaya zuwa Sarkin Noman ƙasar Hausa.
Ina da wani biki ƙwarya-ƙwarya na mutane guda biyu wanda ƙwarya ce aka yi gurbi aka ɗora kan gurbin. Dr. Usman Hayatu Mazadu Zaria. Sarautar mu ta biyu, Dr. Yakubu Ibrahim, Ibrahim ɗan Ibrahim, Sarkin Noman Gaya. A'a, wuce nan. Mun tabbatar da sarautar Sarkin Noman ƙasar Hausa. Sarkin Noman ƙasar Hausa, ka ci gaba da faɗaɗa ayyukan noma na zamani da na da a cikin ƙasashen Hausa duka. Ba sai na sanar da kai ba, kafin da sani cewa Gaya na da cikin Hausa bakwai. Gaya a nan baya ji da ya zanna tare da Gaya da mutanen Gaya su ya ɗan zama a wurin suka da zai taho Daura suka ƙera mai wuƙa wadda nake hawan sallah da ita sanda. To yau ga kayan ku nan mun baku. Sarkin Noman ƙasar Hausa, muna tabbatar ma da cewa na amince da kai tuni cewa kai mai taimakon al'umma ne, mai son talakawa ne, mai son girmama talakawa ne, mai son girmama shugabanci ne, mai taimakon gwamnatin tarayya da ta jiha. Duk wanda muka ba sarauta muna ba shi ne ba dan ɗan tawaye ba, sai dan mai biyayya ga gwamnatocin tarayya da na jiha. Assalamu alaikum.
Shi ma da yake nasa jawabin, Bashir Adamu Gaya, Shatiman Gaya, wanda ya yi magana a madadin Sarkin Gaya Dr. Aliyu Ibrahim, ya bayyana jin daɗinsa tare da godewa masarautar Daura bisa wannan kaɓakin alkhairi da ta yi musu.
A cikin hikimar Ubangiji, yau wannan rana ta zama mana rana mai tarihi, ba don komai ba, ɗanmu, ɗan uwanmu, yayanmu, wadda ake ta mu'amala arziki da shi, Allah cikin hikimarsa ya sa ya samu rabauta na sake samun ƙarin hakimi a ƙasar Hausa. Dama tun can shine sarkin noman masarautar Gaya. To yadda aka yi ma aka yi, in dai ka ga mutum yana kan ko sana'arsa ko neman abinsa ko gaskiyarsa da mutuntakarsa da ƙimarsa da darajarsa, ita take kai shi komai. Ita ta kai shi ya fito. Akwai manoma, akwai abubuwa da yawa. Allah ya fito da shi, aka yi masa sarkin noman masarautar Gaya. Yau ga shi nan likafa ta sake yin gaba, ya zo ya zama sarkin noman ƙasar ma Hausa gaba ɗaya. Yau kamar yadda kake magana, yau muna wannan gari, yau aka yi bikin naɗa shi. To wannan irin tsarin shi ya kamata mu na baya a dinga kwaikwaya, wadda gaskiya da mutuntaka da darajantaka ita take jawowa ɗaga mutunci, ɗaga daraja, ɗaga duk wani abubuwa da ake. To yau ga Tagaho, yau yayi ga yadda ya zama sarkin noman masarautar Gaya. Yau ga inda ya tsallako, kuma mu ne masa fatan alheri da cewa Ubangijin rahama, Ubangijin rahama ya sake tallafarsa. Ƙoƙarin da yake yi da jajircewa da kyautatawa mutane ya ci gaba, domin bai san inda zai tsinci kansa ba.
Menene saƙonka ga Mai Martaba Sarkin Daura?
Ai wannan uba ne, kuma mu a matsayinmu na 'ya'yayansa, domin mu yanzu da muka zo Daura daga masarautar Gaya, mu gida muka zo, saboda kowa ya san tarihin Gaya, masarautar Gaya da masarautar Daura 'yan uwa ne. A gabanku yake faɗa, ita Gaya ba za a manta da ita ba, don wukar da yake hawa ma daga Gaya aka yi masa ita aka bashi, a gabanku ya faɗa. To mu a al'adance da abubuwa, mu masarautar Daura ɗan jumma ne da ɗan jummai da masarautar Gaya. Shi isa mu da muka zo ba baki ba ne. Yanzu Zaria da aka yi musu, ai kaga abin nan aka yi musu, an daraja su ne, mu ko ƴaƴayensu suka yi wa. Saboda haka ya cancanta dama ai mana, an yi mana. Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri, Allah ya tabbatar da alheri.
Madalla, mun gode, mun gode.
A nasa jawabin, Sarkin Noman ƙasar Hausa, Dr. Yakubu Ibrahim Tagahu ya yi godiya ga Allah bisa wannan matsayi da ya samu.
To alhamdulillah, alhamdulillah, a kusan a zamewa al'umma godiya a yadda suka bar abubuwan su a muka kai lokaci, kusan ba za a iya cewa yau ba, kusan sati ɗaya kenan muna ta abubuwa na shirye-shiryen wannan naɗi. Allah kai ga nasara. A godiya ta musamman wacce za mu yi ga shi mai martaba Sarkin Daura da kuma shugaban ƙasa da ya ba da dama aka ba da approval aka zo aka yi wannan abu, da kuma 'yan majalisar Sarkin Daura da kuma su hakimai 'yan uwana wanda suka je suka taya mu daga sassa daban-daban, da kuma sauran mutane wanda muka tattaki har zuwa Daura muka je muka yi wannan sha'ani. Saboda haka duka ina wa kowa ban gajiya, kuma ina musu godiya ta musamman, kuma ina fatan Allah saka kowa da alkhairi abubuwan da suka yi, ina godiya sosai.
Sannan ya yi kira ga gwamnati da ta dubi halin da manoma suke ciki, duba da cewa abinci yana sauƙi, amma kuma kayan da ake amfani da su wajen yin noman ba sa sauƙi, irin su takin zamani da maganin feshin ciyawa da na ƙwari da sauran kayayyakin da suka shafi noma.
Muna kira ga shugaban ƙasa da kuma sauran gwamnoni na Najeriya, musamman gwamnoninmu na Arewa, wannan aka biya musu jarabawa da kuɗin noma, ko kuma mu da muke tunkawo an samar da man fetur da kuɗin gyaɗa. Saboda haka ina kira ga su gwamnonin da su dage su riƙe harkar noma da kyau, kuma shugaban ƙasa yi ma ya kamata ya jiyo hankalinsa kan al'amuran noma, saboda a yanzu rikon da ake wa noma kamar ana masa riƙon sakainar kashi. Saboda haka muna magana akan a fito da harkar noman nan a zamanantar da shi, a taimaka manoma da kaya na zamani. Idan ka je ka China da sauransu, a duka mun fi su ci gaba. Shinkafar da ake noma a Kura da Garin Malam da Bunkure ta fi ta China da Thailand, amma saboda su harka suke ta zamani, kaga sun an sai mun sanuwa a duniya. Amma mu ma in za a tsaya a ba mu kayan noma na zamani, a tallafa da manoma ƙanana da manya da kayan zamani, ina tabbatar ma za mu ciyar da Afirka gaba ɗaya da shinkafa.
A ƙarshe ya yi kira ga manoma da kada su sare ko su gajiya su daina noman, hakan kada ya ba su tsoro, yanzu ne ma ya kamata su ƙara ƙoƙari wajen yin noma don samar da abincin da zai ciyar da 'yan ƙasa, har ma a samu a fitar da shi ƙasashen waje.
Abin da za mu ba da tabbaci ga manoma, muna kira ga manomanmu a kan su dage su riƙe wannan sana'a tamu, kar su ga matsalar da aka samu bana ta faɗuwar farashi su ɗauka ko an yi asara za su ce za su daina noma. Kar a daina, a ci gaba da yi. Suna dama wata ran za ka yi ka ci riba, wata ran ka faɗi. Saboda haka ina tabbatar musu in Allah da ba za mu zama a haka ba, kuma ba za mu tsaya akan wannan bayan Allah da za a ci nasara. Na haka mutane su yi harkar noman nan, ba iya mu manoma ba, har da sauran masu kuɗi da 'yan siyasa da sauran ma'aikatan gwamnati, duk a zo a haɗa kan harkar noma, domin abinci in bai samu a ƙasa ba, to a cikin kai 100 an samu matsala. Amma a kai 100 in abinci ya samu kai 80 an gama da shi insha Allah, sai dai a ce lafiya da ilimi, amma ci dai dole ya an ci, saboda likita yana aikin likita dole ya ci abinci, ma'aikaci yana aikin tsaro dole ya ci abinci, ko wane ne duk abin da kake ka ci abinci. Dan haka kusan noma shine jigin gingihin Najeriya. Da an samu matsala a noma an samu matsala. Kaga bana yanda muka samu faɗuwar farashi, kuna kallon yadda 'yan kasuwar mota suke kuka, 'yan kasuwar yadi suke kuka, 'yan kowace kasuwa kake bara kuka kake sakamakon kayan noma ya faɗi. Amma da kayan noma bai faɗi ba, kowa zai ta walwala. Ka je kantin Kwari ka ga yadda take kin cika, ka je kowace kasuwa ka ga yadda ake rayin ciniki. Saboda haka noma in ya motsa, Najeriya ta motsa. Idan noma ya tsaya, Najeriya ta tsaya.
Abbas Yakubu Yaura, Yaura TV.